Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Ministan yaɗa labarai da raya al'adu Alhaji Lai Muhammad ya ce gwamnatin APC ce ta kwato mahaifar ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP Atiku Abubakar daga hannun 'yan ta'addan Boko Haram. A martaninsa ga zargin Atiku na cewa gwamnatin APC bata taɓuka abin arziki ba a cikin shekaru 8 da ta shafe tana mulki, Lai Muhammad ya ce a ɓangaren ababen more rayuwa sai da gwamnatin Buhari ta zo sa'an nan ta gina hanyar zuwa mahaifar Atiku, duk da kasancewa ya shafe shekaru 8 a matsayin mataimakin shugaban ƙasar nan. Lai Muhammad ya ce ko da wani zai soki gwamnatinmu, to Atiku ba shi da ta cewa, domin shekararsa 8 a matsayin mataimakin shugaban ƙasa a mulkin PDP na shekaru 16, amma mahaifarsa ko titin arziki da mota za ta bi babu, har sai da gwamnatinmu ta zo ta yi musu. Kuma wannan titi na Mayo Belwa zuwa Jada ya zarce zuwa Ganye da Tongo, shi Atiku ke bi zuwa mahaifarsa ta Jada. Mu koma batun tsaro. Kafin zuwan Buhari, ko kuma kafin zama Buhari shugaban kasa a mulkin PDP, Boko Haram ta ƙwace ƙananan hukumomi biyar da ke Adamawa ta Arewa, mazaɓar da Atiku ya fito. Har wani na hannun daman Atiku Boko Haram ta kashe, amma me ya yi? Daina zuwa jihar ya yi, ballantana ma ya yi musu ta'aziyya, a cewar Lai Muhammad. To anan kuma ana cece, wato cece ku ce ta ɓarke a tsakanin wasu manyan 'yan siyasar ƙasar nan a jam'iyyar PDP bayan da wasu jigajigan jam'iyyar APC suka fice daga jam'iyyar zuwa babbar jam'iyyar hamayya ta PDP. Mutanen da suka haɗar da tsohon kakakin majalisar wakilan ƙasar nan Yakubu Dogara da tsohon sakataren gwamnatin tarayya Babachir David Lawal sun yi korafin cewa ba za su goyi bayan takarar musulmi da musulmi ba a jam'iyyar APC ke yi, lamarin da ya sa suka fice daga jam'iyyar. To sai dai tun bayan ficewar tasu kawunansu suka fara rarrabuwa game da jam'iyyar da za su koma, inda wasu ke ganin jam'iyyar Labour ce tafi dacewa da su, a yayin da wasu kuma suka koma jam'iyyar PDP. Tsohon kakakin majalisar wakilan ƙasar nan Yakubu Dogara na daga cikin waɗanda suka koma jam'iyyar PDP kuma ɓangaren ɗan takarar shugaban ƙasa Atiku Abubakar, lamarin da bai yi wa gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike daɗi ba. Gwamnan ya ce ya yi mamakin yadda Dogara, wanda a baya ke kirarin cewa ya kamata mulki ya koma kudancin ƙasar nan in dai ana son zaman lafiya da adalci, yanzu kuma yake marawa Atiku baya. Bayan shafe makonni ana kai ruwa rana a kotu, ɗan takarar sanatan Yobe ta Tsakiya ƙarƙashin inuwar jam'iyyar APC Bashir Sharif Machina ya alakanta nasarar da ya samu da nufin Allah da kuma addu'o'in al'ummar mazaɓarsa. Bashir Machina, wanda ya bayyana hakan a yayin gangamin nuna godiya da magoya bayansa suka shirya, ya ce wajibi ne duk mai neman kwato 'yancin al'ummarsa ya fuskanci ƙalubale, kuma ɓangaren shari'a ƙasar nan ya tabbatar da kasancewarsa gatan mara gata. Wakilinmu na jihar Yobe Musa Buba Mangi na da ci gaban wannan rahoto.
Zaɓen fidda gwanin jam'iyyar APC a mazaɓar Yobe ta Arewa wanda ya gudana a ranar 28 ga watan Mayun shekarar 2020 ya jawo cece-kuce a 'yan watannin baya-bayan nan, abin da ya kai gurfana gaban kotu tsakanin Bashir Machina da shugaban majalisar dattawan ƙasar nan Ahmad Lawan. Dubban magoya bayan ɗan takarar Sanata Bashir Sharif Machina ne suka yi dafifi a iyakar jihohin Yobe da Jigawa domin yi masa maraba sakamakon nasarar da ya samu a kotun ɗaukaka ƙara a shari'arsa da shugaban majalisar dattawan Ahmed Lawal. Magoya bayan da suka nuna murnarsu a fili sun kuma bayyana fatan samun kyakkyawan wakilci.
Wannan taro da muka gani a Guru bai ba mu mamaki ba, don Guru ita ce uwa maba da nono ga ƙananan hukumomi guda huɗu: Yusufari, Karasuwa da Macina da Guru. To yau ɗan gida ya zo gida ba bako ba. Mu ɗan takararmu ba mai tsoro ba ne, mu ɗan takararmu ba mai son abin duniya ba ne, mu ɗan takararmu ba mai son yaudara ba ne. Ɗan takararmu da mai son abin duniya ne, da yau ba ku gan mu a Guru ba.
Abin da muke faɗi duk inda muka je shine cewa Allah yake wannan abin, ba mutum yake yi ba. Mu mun kama Allah, mun sake mutum.
Allah ne yake yi. Muka alkawarin cewa duk wanda Allah ya ba wa za mu bi shi, an har mu ba mu samu ba. Mun wayi gari Allah ya yi zaɓin shi, ya ba wanda yake so. Tunda ya ba shi, ya kamata mu ma mu bi shi.
Ɗan takarar sanatan, wanda ya sha alwashin yin tafiya tare da al'umman ƙananan hukumomi shida da ke ƙarƙashin mazaɓarsa matuƙar an zaɓe shi, ya bayyana cewar hukuncin kotun ɗaukaka ƙara ya tabbatar da cewa shi ne sahihin wanda ya lashe zaɓen fidda gwanin jam'iyyar APC.
Wato kullum abin da nake faɗa shine mun gode Allah da Allah ya yi mu musulmai da masu faɗan gaskiya ko ba musulmi ba. Idan ka gan gaskiya, ka tsaya kan gaskiya.
Wannan nasara dai mun zo ne na farko mu gode wa jama'a daga zaɓen da aka yi na farko da jurewa da aka yi har muka samu aka gama wannan shari'a. Na biyu kuma muna kira ne ga jama'a, dama babu wani abu mai kyau da za ka same shi cikin ruwan sanyi. Wannan magana ce ta 'yanci, in ba a jajirce an koyi ƙoƙari ba, to daman nasara tana da wuya. Mu a matsayin wanda kuka ba mu hakki, mun tsaya mun jajirce, ba mu sayar ba jama'a, mun sayar? Ba mu sayar ba, ba mu bari ba, kamar yadda kuka ce mu riƙe da ikon Allah.
Shugaban Majalisar Dattawa Ahmad Lawan ya shafe kusan shekaru 20 yana kan kujerar sanatan Yobe ta Arewa kafin Bashir Machina ya samu nasarar ƙwace takarar daga hannunsa.
Nan kuma ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour Party Peter Obi ya ce tarin matasa marasa aikin yi da ake da su a arewa maso gabashin ƙasar nan na daga cikin abubuwan da ke ƙara iza wutar rikici a yankin. Peter Obi, wanda ya bayyana haka a Abuja sa'ilin da ya gana da masu ruwa da tsaki daga yankin, ya ce dubban matasa ne suke wayar gari a yankin babu abinci ko kuma muhalli. Sai dai ya ce Allah ya huwace wa yankin makeken filin noma wanda za a iya amfani da shi wajen noma abinci da kuma kayan gona da za a iya fitar da su zuwa ƙasashen ƙetare. Arewa maso gabashin Najeriya dai na fama da matsalar tsaro da ƙungiyar Boko Haram, sai da rikicin ya yi sauƙi a baya-bayan nan, inda yawan hare-haren da mayaƙan ke kaiwa suka ragu. Amma har yanzu akwai ɗimbin 'yan gudun hijira da rikicin ya tarwatsa waɗanda ke rayuwa ko dai a sansanoni da gwamnati ta tanadar ko kuma wasu garuruwan na daban. Ya bayyana cewa matsalar tsaro za ta zama tarihi idan har ya zama shugaban ƙasar nan. To nan ma ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya mai kula da yankunan, wato mai kula da ayyukan jin kai a Najeriya, ya bayyana cewa har yanzu ba a shawo kan matsalar jin kai a yankin arewa maso gabas ba, a yayin da mata da ƙananan yara suka rasa mahallansu a shekarar 2022. A cewar rahoton na Majalisar Ɗinkin Duniya, cikin shekarar 2023 miliyoyin mutane a Najeriya za su ci gaba da fuskantar talauci, a yayin da da dama kuma za su yi ta faɗi tashin neman abinci. Shiyar arewa maso gabashin ƙasar nan ta kasance ɗaya daga cikin manyan matsalolin jin kai a duniya, inda akalla mutane sama da miliyan 8 ke buƙatar agaji a shekarar 2023. Matsalolin da mata da maza da yara ke fama da su a kowace rana a faɗin jihohin Borno da Adamawa da Yobe har yanzu na ƙaruwa, a cewar wannan rahoto. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ana buƙatar kusan dala biliyan 1 da miliyan 200 domin tallafawa mutane su miliyan 5.400 a faɗin Najeriya. Rahoton ya kuma ci gaba da cewa a shekarar 2023 mutane miliyan 339 a faɗin duniya za su buƙaci agajin jin ƙai, wanda ya ƙaru da kusan kaso 24 cikin 100 idan har aka kwatanta da bara. Rahoton ya ƙara da cewa buƙatun jin ƙai sun ƙaru matuƙa saboda yaƙin da ake yi a ƙasar Ukraine da kuma tasirin matsalar sauyin yanayi a yankin kurwar gabashin Afirka da kuma yankin Sahel da Pakistan da Najeriya. To dangane da wannan batu, gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum ya ziyarci 'yan gudun hijira da ambaliyar ruwa ta raba da mahallinsu waɗanda ke zaune a garin Bosso da ke kan iyakar Najeriya da jamhuriyar Nijar. Mutanen da 'yan asalin garin Malam Fatori ne ta jihar Borno, shalkwatar karamar hukumar Abadam da ke kusa da tafkin Chadi, wato da ke kusa da tafkin Chadi a shiyar arewa maso gabashin Najeriya.
Al'ummar Najeriya da Nijar dai sun kwashe shekaru masu yawa suna tsallaka kan iyakar ƙasashen biyu domin cin kasuwanni da ke kan iyakar ƙasashen. Gwamnan ya ce ya je wajensu ne domin ya jajanta musu game da ambaliyar da ta shafe su, tare da alkawarta cewa gwamnatin jihar Borno za ta taimaka musu wajen mayar da su garuruwansu da zarar ruwan ya janye. Gwamna Zulum ya kuma gode wa jami'an jamhuriyar Nijar game da yadda suke tarbar mutanen jiharsa a lokutan da bala'o'i suka afku. Biyo bayan jerin hare-hare akan ofisoshin hukumar zaɓe mai zaman kanta, hukumar ta yi kira ga 'yan Najeriya da su kalli ofisoshinta a matsayin kadarorin ƙasa su kuma kare su gabanin zaɓen shekarar 2023. Shugaban hukumar zaɓen Farfesa Mahmud Yakubu shine ya mika wannan buƙata a yayin wani taro da ya gudanar ko kuma ya yi da ƙungiyar dattawan yammacin Afirka a shalkwatar hukumar da ke Abuja. Tsohon shugaban Sierra Leone Ernest Bai Koroma da kuma wani tsohon shugaban Gambia kuma wata tsohuwar shugabar Gambia Fatoumata Jallow Tambajang su ne suka jagoranci tawagar dattawan na yammacin nahiyar Afirka. Farfesa Mahmud Yakubu ya ce akwai wasu 'yan fannoni da suke ciwa hukumar tuwo a ƙwarya, babba daga cikinsu kuma shine matsalar rashin tsaro da 'yan wato wanda ya addabi ƙasar nan. Ya ce a ƙasa da makonni 3 ofisoshinsu uku ne aka kai wa hari a faɗin tarayyar ƙasar nan, lamarin da ya kai adadin ofisoshin da aka kai wa hari zuwa bakwai. 'Yan bindiga sun kutsa cikin kasuwar wani ƙauye da ake kira da 'Yar Bulutu da ke ƙaramar hukumar Sabon Birni ta jihar Sokoto, inda suka halaka 'yan sanda da fararen hula. Bayanai sun ce a cikin mutanen da aka kashe ɗin akwai 'yan sanda uku da kuma fararen hula. Ɗan majalisa mai wakiltar mazaɓar kudancin Sabon Birni a majalisar dokokin jihar Sokoto ya ce jawar jaridar Daily Trust cewa maharan sun isa ƙauyen ne akan babura kimanin 20. Ya ƙara da cewa 'yan bindigar sun kuma ƙona mota tare da gawawwakin 'yan sandan da suka kashe. Sabon Birni na daga cikin yankunan jihar Sokoto da ke fama da hare-haren 'yan bindigar masu kisa da kuma garkuwa da mutane domin neman kuɗin fansa. A nan kuma ministan harkokin cikin gida na Najeriya Rauf Aregbesola ya ba da umarnin sallamar duk wani jami'in hukumar kula da gidajen gyaran hali da bai kware wajen harbin bindiga ya kisa ba. Aregbesola ya ce daga yanzu duk wanda ya kai hari gidan yari to kada a ɓata lokacin wajen aika shi lahira. Harbewa a kashe shi ya kamaci masu kai hari a gidajen yari. Ba rauni ya kamata a ji musu ba, domin haka duk jami'in da bai iya harbi ya kashe ba, to in ba za ku kore shi ba ku mayar da shi gidan yarin mata, a cewar ministan. Ya ce daga yanzu an sanya dokar ta ɓaci a gidajen yari, duk wanda ya kai musu hari ko ya nemi yi musu kutse to a harbe shi har lahira nan take. Ya sanar da haka ne a taron ƙaddamar da sabon tambarin hukumar da gidajen ma'aikata da kuma cibiyar fasahar sadarwa ta zamani a shalkwatar hukumar. Ministan ya kuma karrama wasu jami'an hukumar su 25 da suka daƙile harin da aka kai gidan yarin a jihar Niger. A nan kuma rundunar sojin ruwan ƙasar nan ta musanta rahotannin da ke cewa kamfanin man fetur ya yi rufa-rufa, wato man fetur na ƙasar nan NNPC ya yi rufa-rufa tare da kambama alƙaliman da suka shafi satar mai. Rundunar na mai da martani ne ga wasu rahotanni da wasu kafafen yada labarai suka yada na cewa rundunar ce ta ce kamfanin man ƙasar nan yana nuku-nuku da yin rufa-rufa, wato yana ɓoye gaskiya game da satar man da ake yi wa Najeriya. Maganar ma ba ta tsaya a nan ba, in ji rundunar sojin ruwan, saboda rahotanni na cewa rundunar ce wato rundunar ta ce kamfanin man yana shirga karya ko kuma kambama alƙalaman da suka shafi satar mai. Wata sanarwa da kakakin rundunar Kwamanda Ayo Vaughan ya sanya wa hannu ta ce wasu kafafen yada labarai sun jahilci bayanan da wakilin rundunar ya yi ne a wajen wani zaman jin bahasi Da kwamitin Majalisar Dattawan ƙasar nan akan laifuffukan da suka shafi tattalin arziki ya yi. Idan inda kwamitin ya yi ta bijiro da wasu tambayoyi akan dalilan da suka sanya har yanzu matsalar satar mai bata kau ba, duk kuwa da ikirarin da rundunar sojin ruwan ƙasar nan ke yi na cewa an samar da tsaro a hanyoyin ruwa da kuma tekun Najeriya. Kakakin ya ce ana fuskantar ƙalubale na miyagu da matatunsu waɗanda ke zuƙar mai daga bututun da ake fitar da man zuwa ƙasashen ƙetare. Amma dai wannan matsala ta kau tun a watan Fabrairu zuwa Maris ɗin wannan shekarar. Haka zalika, Kwamanda Ayo Vaughan ya ce tun daga watan Fabrairu zuwa Maris manyan tashoshin man fetur ba sa iya sarrafawa tare da tura man. To nan kuma shirin namu zai ja birki, alabashi bayan mu daga takaitaccen hutu za mu ɗora da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. Sai dai kan sannan za ku ji cewa dan takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin inuwar jam'iyyar PDP Atiku Abubakar ya jaddada aniyarsa ta cefanar da matatun man ƙasar nan matuƙar ya zama shugaban ƙasa. Ku biyo mu a sashen labaran tattalin arziki da kasuwanci domin jin wannan da ma wasu. Yanzu kuma shirin namu zai dora inda dan takarar shugaban ƙasar ƙarƙashin inuwar jam'iyyar PDP a zaɓen Najeriya na shekarar 2023, Alhaji Atiku Abubakar, ya ce zai sayar da matatun man fetur domin samar da kuɗin tallafawa ƙananan masana'o'i. A yayin yaƙin neman zaɓensa a Lagos, Atiku ya ce zai samar da kuɗi dala biliyan 10 domin tallafawa matasa su sami ayyukan yi. A cewarsa, idan na sayar da matatar mai ta Fatakwal da ta Warri da kuma matatar mai ta Kaduna. Bugu da ƙari, a lokacin yaƙin neman zaɓen nasa, Atiku ya ce gwamnatin tarayya ce ta gina birnin Lagos, ba gwamnatin jiha ba. Wato a Litinin ɗin ne aka fara amfani da farashin ɗanyen man Rasha wanda Tarayyar Turai, ƙungiyar G7 da Australia suka ƙayyade a ƙoƙarin da suke yi na takaita kuɗin shiga ga Rashar tare da tabbatar da cewa ala tilas ta ci gaba da samar da makamashi ga kasuwannin duniya. Ƙayyadadden farashin ya soma aiki ne tare da takunkumin da Tarayyar Turai ɗin ta ƙaƙaba wa Rashar a kan ɗanyen mai da take fitarwa ta ruwa, wanda ke zuwa watanni da dama bayan wacce Amurka da Kanada suka antaya mata. Rasha ce ƙasa ta biyu a cikin masu fitar da ɗanyen mai a duniya, kuma idan ba a ƙayyade farashin ba za ta samu sabbin abokan hulɗa a cikin sauƙi. Wannan mataki na nufin cewa ɗanyen man da za a sayar a kan farashin dala 60 ko ƙasa da haka ne kawai Rasha za ta iya fitarwa, kuma za a haramta wa kamfanonin da ke Tarayyar Turai da na G7 ɗin baiwa jiragen dakon man da ya zarta wannan farashin inshora. Ƙwararru dai sun bayyana fargaba akan abin da ka ya dawo a game da wannan ƙayyade farashi a kasuwannin ɗanyen mai, musamman ma martanin ƙungiyar OPEC ta ƙasashe masu arzikin man fetur. To daga fannin labaran ƙetare kuma, an ɗage zaman da ya kamata Majalisar Dokokin Afirka ta Kudu ta gudanar a Litinin a Talatan nan domin yin nazari akan rahoton da ya samu shugaban ƙasar da laifin yin ƙarin wato yin karan tsaye ga kundin tsarin mulki zuwa nan da mako guda. Rahotanni dai sun ce Ramaphosa ya rufe wata sata da aka ɗibga inda ya ɓoye kuɗin a gonarsa. Tunda shugaban ya musanta wannan zargi, kuma mai magana da yawunsa ya ce an jinkirta rahoton. Kwamitin tsara ayyukan majalisar ya yi zama a ranar Litinin, inda ya amince a mayar da zaman da za a yi a kan batun zuwa ranar 13 ga watan Disamba domin baiwa 'yan majalisar damar halartar zauren majalisar da ke Cape Town. Za a tattauna ne akan ko dai akwai buƙatar tsige shugaba Ramaphosa, sai dai jam'iyya mai mulki ta ANC ta ce ba za ta yi adawa da duk wani mataki na tsige shi ba. A ranar Litinin ne shugaban ƙasar ya garzaya kotu inda ya buƙaci kotu da ta hana majalisar ɗaukar kowane irin mataki a kansa. To nan kuma, mai shigar da ƙara na kotun hukunta laifuffukan yaƙi ta duniya ICC Karim Khan ya ce yunkurin samar da wata kotu ta musamman Da za ta gudanar da bincike game da rikicin Ukraine akan Rasha bai dace ba. Shugaban Hukumar Tarayyar Turai Ursula von der Leyen a makon da ya gabata ta gabatar da shawarar samar da kotu ta musamman da Majalisar Ɗinkin Duniya za ta mara baya domin tuhumar shugabannin Rasha bisa aikata laifuffukan yaƙi game da mamayar da suka yi wa Ukraine. Sai dai mai shigar da ƙara ta kotun ta ICC, wato mai shigar da ƙara na kotun ta ICC shi Karim Khan, ya buƙaci ƙasashen duniya da su ƙauracewa wannan yunkuri da kuma bayar da kuɗaɗe domin kotun ta ICC tana gudanar da binciken laifuffukan yaƙi da cin zarafin bil'adama a Ukraine. Ƙungiyar EU ta ce shugabanni irin su shugaban Rasha Vladimir Putin za su iya samun kariya daga tuhumar da ake musu a gaban kotun ta ICC. Khan ya ce ƙungiyar EU bata fahimci abin da dokar kariya ke magana ba a kai, don haka shi da kansa zai yi wa von der Leyen ɗin ƙarin haske. Ukraine da wasu ƙasashen yammacin duniya sun goyi bayan kiraye-kirayen kafa kotun ta musamman, musamman ma akan Netherlands da ta yi tayin bata a matsuguni. To daga fagen wasanni kuma, ƙasar Brazil ta doke Koriya ta Kudu da ci 4-1 a wasan zagaye na biyu a gasar cin kofin duniya da suka kara a Qatar din a ranar Litinin. Brazil ta ci kwallayenta huɗu tun kafin a tafi hutun, wato tun kafin a tafi hutun rabin lokaci ta hannun Vinicius Junior, sa'an nan Neymar ya kara ta biyu a bugun penalty. Brazil ta ci ta uku ne ta hannun Richarlison da kuma ta huɗu ta hannun Lucas Paqueta. Ta tafi ta je hutu Brazil ta gama cin huɗu, kuma bayan da aka komo zagayen da biyu ne Koriya ta zare ɗaya ta hannun Park Sean. Ranar Juma'a Brazil za ta kara da Croatia a wasan dab da na ƙarshe a gasar cin kofin duniya da Qatar ke karɓar bakunci. Croatia ta kai dab da na kusa da na ƙarshe ne bayan cin Japan 3-1 a bugun penalty. Didier Deschamps zai haramta sanya sarƙar wuya ga 'yan wasan tawagar Faransa a wasan da na kusa da na ƙarshe da za su buga a ranar Asabar da Ingila, inda ya ce Jules Kounde ya yi sa'a na rashin gamuwa da fushinsa bayan da alkalin wasa ya umarce shi da ya cire sarƙar wuyarsa ta zinari da ya sanya a yayin wasan da suka lallasa Poland ci 3-1. Alkalin wasa Jesus Valenzuela ya tilasta wa ɗan wasan bayan na Barcelona cire sarƙar da yake sanye da ita a wasan zagaye na biyu a filin wasa na Al Thumama bayan da ya hango ta. Ɗaya daga cikin mataimakan Deschamps shi ne ma ya taimaka wa ɗan wasan wajen cire sarƙar sakamakon yadda ya gaza cirewa da kansa. Ko da yake lamarin bai yi tasiri a kan wasan na Faransa ba, Deschamps ya ce hakan ba zai sake faruwa ba saboda daga yanzu babu ɗan wasan da zai sanya sarƙar wuya a cikin fili. To da kuma haka labaran suka kammala. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku su ne, Abubakar Salihu ke ce da ku wasalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.